الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ba mu dama domin za mu ci gaba da karatu da fassara daga littafin Riyadu Salihina, littafin nan na Imam Annawawi wanda ya tara hadisai masu albarka da yawa masu kuma shiryar da mu akan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To, za mu ci gaba da karatu. Wa an Zirr ibn Hubaysh. Wannan hadisi Sayyidina Zirr ibn Hubaysh shine ya rawaito, yace qala, yace ataitu Safwan ibn Assal, yace nazo wajen Sayyidina Safwan ibn Assal, Allah ya yarda da shi. As'aluhu anil mashi alal khuffaini, ina tambayansa akan shafawa akan khuffi, wato wani fata da ake ɗinkewa akan ƙafa saboda a lokacin ana ƙarancin takalma da sauransu. To me wannan fata idan an ɗinke, idan mutum ya zo zai alwala, ba zai wanke wannan fata ba, sai dai ya shafa wannan fatan da ruwa. To shine Sayyidina Zirr ibn Hubaysh ya zo wajen sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallama Safwan ibn Assal, yana tambayansa akan hukuncin shafawa akan khuffin nan. Faƙala, sai ya ce, ma ja'a bika ya Zirru? Ya ce, ya Zirru, me yake tafa da kai? Faƙultu ibtigha al-ilm, ya ce na zo ne don neman ilimi. Faƙala, sai ya ce, innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. To in dai neman ilimi ne ka zo, to ka zo neman abu mai daraja a wajen Allah. Ƙarshe ma mala'ikun Allah ma in sun ga mai neman ilimi suna shimfiɗa fuka-fukansu, mai neman ilimi ya taka ya tafi zuwa wajen, zuwa makaranta, saboda darajar neman ilimi. Faƙultu, sai shi wannan mai tambaya ya ce, innahu qad hakka fi sadri almashu ala al-khuffaini, yace na samu ɗan taraddudi a cikin zuciyata game da hukuncin shafawa akan wannan fata ta khuffain. Ba'da al-gha'it wal bawl, idan mutum yana sanye da wannan fata a ƙafarsa, sannan kuma ya je bayan gida ko yayi bawali, to yaya hukuncin wannan yake? Wa kunta imra'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, yace to kai ya Safwanu, kai kana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kuka yi rayuwa tare da shi, kuka karɓi ilimi a gare shi, kun san hukunce-hukuncen matsaloli da yawa. Fajitu as'aluka, ya ce na zo in tambaye ka, hal sami'tahu yazkuru fi zalika shay'an? Yace shin ka taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambato wani abu game da hukuncin wannan mas'ala? Qala na'am, yace eh, kana ya'muruna idza kunna safran aw musafirina, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umurce mu idan mun kasance a cikin tafiya kuma mun ɗinke wannan khuffi a ƙafafunmu, Allah nanzi'a khifafana salasata ayyamin wa layaliyahunna. Yace ya umurce mu akan kwanaki 3, ya ba mu izini ba za mu wato cire wayannan khuffi da muka ɗinke a ƙafafunmu ba kwana 3, kwanaki 3 da darare 3, illa min janabatin, sai dai idan mutum ya samu janaba, to lalle ne zai kunce wannan khuffi ya yi wanka. Amma don alwala haka a cikin kwana 3 ba za mu ɓarke wannan ɗinkin da muka yi. In mun zo muna yin alwala sai mu shafa kan shi, shikenan alwala ta yi. Lakin min gha'itin aw baulin aw naumin, amma don mutum ya yi bayan gari Ko ya yi bawali, ko ya yi bacci, to ko alwalansa ta warware ma, zai iya yin alwala, amma in ya zo wajen ƙafa ɗin sai ya shafa saman ƙafan kawai. Faƙultu, sai ya ce masa, hal sami'tahu yazkur fil hawa shay'an? Ya ce masa, to ya sahabin Annabi, shin ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ambato wani abu game da soyayya? Ƙala na'am, ya ce haka ne, na ji shi yana magana akan soyayya da muhimmancinta a cikin addinin Musulunci. Ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun kasance wata rana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa baina nahnu indahu, yayin da muna tare da shi, iz nadahu a'rabiyun bi sautin lahu jahawariyin, sai wani balaraben ƙauye ya zo daga ƙauye, sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani murya wanda ya ɗaga ta. Ya ce, ya Muhammad, ya ce, ya Muhammadu. Ka san mutanen ƙauye ba su san wasu dokokin ladabi, yadda za a kira Annabi, yadda za a sassauta murya, kuma yadda za a kira shi da daraja, su ba su sani ba. Sai ya ce, ya Muhammad, da sunansa haka kawai tsagwaro ya kira shi. Fa ajabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nahwan min sauti, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ba shi ansa, shi ma ya ɗaga murya kamar yadda shi ya ɗaga. Ya ce, ha'um, ya ce, eh. Faƙultu lahu waihaka, sai shi wannan sahabi ya ce wannan baƙauye, a'a, kaitonka, ya za ka yi haka? Ya za ka ɗaga murya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai Alkur'ani ya ba da umarni akan idan za a yi jawabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a ƙasƙanta murya, saboda ɗaga murya haɗari ne babba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ga imanin mutum. Ya ce, ughdud min sautik, ya ce ka sassauta muryanka. Fa innaka inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, don ai kai kana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana a cikin wata hadara wadda tana nema a gare ka ka yi cikakken ladabi, ka yi cikakken nutsuwa, ka ƙasƙanta murya, kada ka ɗaga murya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qad nuhita an haza, ai an hana ka ɗaga murya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala wallahi la aghdud, ya ce wallahi na rantsa da Allah ba zan sassauta da murya na ba, ai ni na zo neman sani ne. Qala al-a'rabi, sai wannan balaraben ƙauyen ya ce, almar'u yuhibbu al-qawma wa lamma yalhaq bihim. Yaya hukuncin mutum yana son mutane, yana son mutanen kirki kamar waliyai, kamar salihai, fiye da su kuma annabawa da manzanni? Mutum yana son mutanen kirki, bayin Allah masu tsoronsa. Walamma yalhaq bihim, amma kuma a wajen aiki ba zai iya yin aiki irin nasu ba. To yaya lamarin shi zai kasance ranar tashin kiyama? Gashi mutane a duniya Allah ya haɗa ka da salihai, da waliyai, da muminai, da bayin Allah masu yi aikin kirki, wanda sun fi ka yawan ibada, sun fi ka yawan nafilfili, ko na azumi, ko na sallah, ko zikiri, amma kai kana son su, amma aikinka bai kai nasu ba. Yaya matsayinku a ranar tashin kiyama? Kaga tambaya ce wanda take da muhimmanci. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba shi ansa wadda take da ma'ana, wadda kuma ta shimfiɗa wata babbar hanya na samun rahamar Ubangiji. Ya ce da shi, almar'u ma'a man ahabba, ya ce mutum zai tashi a ranar tashin ƙiyama tare da waɗanda yake son su. Idan kana son mutanen kirki, to za ka tashi tare da su a ranar tashin ƙiyama har ku shiga aljanna tare. In kuma kana son mutanen banza wanda ba sa tsoron Allah, to ranar tashin ƙiyama za ka tashi tare da su. Ya ce, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Fama zala yuhaddisuna, mai riwayar hadisi ya ce, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yana ba mu labari hatta zakara baban min al-maghribi, har ya ambaci wata ƙofa babba Daga jihar yamma. Masirata ardihi aw yasiru rakibu fi ardihi 40 aw 70 aman. Wannan ƙofa saboda girmanta kuma saboda faɗinta, mai tafiya zai yi tafiya a cikin wannan ƙofa daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare ɗin tafiyar shekara 40 ko kuma shekara 70. Mai riwaya ne ya yi shakka, Annabi ya ce shekara 40 ne ko ya ce shekara 70 ne? To ko shekara 40 ko shekara 70, wannan ƙofa da girma take. Ashe kenan wannan wato ƙofan nan, ƙala Sufyanu ahadu ruwati qibala Sham. Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin wanda suka rawaito wannan hadisi, ya ce wannan ƙofa tana ta wajen Sham, ta ƙasan Siriya ne. Khalaqahu Allah ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah ya halicci wannan ƙofa radda ya halicci sammai da ƙasa. Maftuhan, wannan ƙofa a buɗe take, wato ƙofar tuba kenan. Maftuhan la yughlaqu hatta tatlu ash-shamsu. Wannan ƙofa a buɗe take ga mai tuba ko da daddare ko da rana, har lokacin da rana za ta ɓullo daga yamma. To, ran da rana ta ɓullo daga yamma, to shikenan wannan ƙofa ta kulle. A lokacin tubar da ba a yi a da ba, ba za ta yi amfani ba. Wannan ma hadisi yana koya mana cewa da farko, komi yawan zunubanka ba su fi ƙarfin Ubangiji ya yafe su ba. Saboda kar fidda tsammanin yafe zunubi ya sa ka ka ci gaba da yin zunubi. A'a, ka sani cewa Ubangiji mai yawan rahama ne, mai yawan gafara ne. Kada zunubanka ko yawansu su hana ka tuba. Ƙofar tuba a buɗe take. Amma kuma hadisin nan yana koya mana cewa kada mu jinkirta tuba har zuwa lokacin da ba za a karɓa ba, kamar yadda muka yi bayani a cikin darussa waɗanda suka shige na cewa, wato idan mutum ya doshi, idan alamun mutuwa suka bayyana ga mutum, to tuba za a ƙi amsarta. Saboda haka mutum baka san yau za ka kai dare ba, baka san kuma gobe gari zai waye maka ba, baka san lokacin da za ka mutu ba. An ɓoye maka ranar da za ka mutu, saboda ka zauna a cikin shiri ko dare ko rana. Kuma idan shaiɗan ya rinjaye ka, ka faɗa a cikin saɓo, to ga ƙofa a buɗe take ta tuba. Kada ka jinkirta tuba, ka yi tuba tun kafin lokacin da za a ƙi karɓan tubarka. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Allah ya yarda da shi, ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya kasance a cikin mutane da suka riga ku, wato al'ummu da suka riga ku, al'ummun Yahudu da Nasara, rajulun, wani mutum, qatala 99 nafsan, ya kashe mutane 99, wato wani mai kisan kai ne wanda ya ta kashe mutane har adadin wanda ya kashe suka kai 99. Fasa'ala an a'lami ahlil ardi, sai Allah ya jefa tuba a zuciyarsa. To, amma bai san yadda zai tuba ba, sai ya tambayi wane ne ya fi mutanen ƙasa duka ilimi. Fadulla ala rahibin, sai aka nuna masa wani malami irin na Yahudu. Fa'atahu, sai ya zo a gare shi. Faƙala, sai ya ce da shi, innahu qatala 99 nafsa, ya ce, malam, ni na kashe mutum 99. Ko kuma ya ce masa ya kashe mutane 99. Fahal lahu min tauba, shin zai iya samun tuba, Allah ya gafarta masa zunuban nan? Faƙala la, ya ce ina, ai baka da tuba. To wannan malami ilimi bai ishe shi ba. Saboda haka maimakon Ya sauƙaƙa masa hanyar tuba, ya ƙara fidda tsammaninsa daga tuba. Ya ce masa, ai baka da tuba tun da ka kashe mutane 99. Abin mamaki, wannan mutum faƙatalahu, sai shi ma ya kashe shi, ya kashe wannan malamin ma. Fakammala bihi 100, sai mai da mutanen da ya kashe sun kai 100. Summa sa'ala an a'lami ahli al-ard, sai kuma tuba ta sake shiga zuciyarsa, sai ya tambayi wani malami ne ya fi kowane malamai ilimi a bayan ƙasa. Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna masa wani malami masani. Faƙala, sai ya zo wajen wannan malamin sai ya ce, innahu qatala mi'ata nafsin, ya ce shi fa ya kashe mutane 100. Fa hal lahu min tauba, shin zai iya samun tuba? In ya tuba Allah zai yafe masa? Faƙala na'am. Da yake wannan malamin yana da ilimi, ya ce eh. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, ya ce waye ya isa ya shiga tsakaninka da tuba? Ai tuba Allah ne mai karɓanta. To waye isa ya shiga tsakaninka da tuba har ya ce ba za a karɓi tubarka ba? Ka tuba, Allah zai karɓi tubarka. Amma ita tuba in kana so ta yi maka sauƙi, akwai ƙa'idoji. Saboda muddin mutum yana raye a cikin mutanen da ba sa bin Allah, ba sa bin annabinsa, mutane masu zunubi, to ko ya ce zai tuba ma, wato muddin bai rabu da wa'annan munanan abokai ba, to tubarsa ba za ta inganta ba. Za su iya ko ba jima ko ba daɗe su rinjaye shi, su komar da shi zuwa abin da ya tuba daga gare shi. Saboda haka wannan malami da yake yana da ilimi, to sai ya ba shi wato shawarwari wanda za su taimaka masa a wajen ingantar da tuban da ta shiga zuciyarsa. Ya ce masa, intaliq ila ardi kaza wa kaza, ya ce ka bar inda kake, ka je zuwa gari kaza da gari kaza. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, saboda wannan garin in ka iso gare ta za ka tarar da wayansu bayin Allah ibada kawai suka sa a gaba, sun bar duniya, sun bar son kai, sun bar son zuciya, sun koma ga Allah, sun taru a wuri ɗaya suna taimakawa juna wajen aikin alheri da kuma aikin ibada. To in ka iso gare su, fa'budillaha ma'ahum, to ka haɗu da su ku yi ta bautan Ubangiji. Wala tarji ila ardika, kada ka yadda ka koma zuwa wannan garin naka da kake ciki yanzu. Fa innaha ardu su'in, saboda wannan garin gari ne ta mummunan gari. Fantalaka, sai wannan bawan Allah sai ya tafi kamar yadda aka gaya masa, sai ya nufi wannan garin, ya kama hanya yana tafiya. Hatta iza nasafa tariqa, har sai da ya zo rabin hanya tsakanin inda ya bari da kuma inda ya nufa, ya iso rabi. Atahul mautu, sai kuma ajali ya zo masa. To bayan da ajali ya zo masa sai rai ya yi halinsa. Fahtasamat fihi mala'ikatul rahmati wa mala'ikatul azabi, sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka yi jayayya a kai. Mala'ikun rahama suka ce wannan bawan Allah ai ya tuba, saboda haka ba shi da wani wuri illa aljanna. Mala'ikun azaba kuma suka ce a'a, ai wannan mutum da ɗaya bai taɓa aikin kirki ba, kuma ya kashe mutum 100, saboda haka ai wuta ne wurinsa. Mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka yi ɗan jayayya a kai. Faƙalat mala'ikatun rahmati, mala'ikun rahama suka ce ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah, wannan bawan Allah ai ya zo yana mai tuba, ya ba duniya baya, ya fuskanci Ubangiji ne, tukuna ajali ya same shi. Wa qalat mala'ikatul azabi, mala'ikun azaba kuma suka ce innahu lam ya'mal khairan qat, wannan da ɗaya bai taɓa aikin alheri ba, ba shi da wani wuri sai wuta. Fa'atahum malakun fi surati adamin, sai Allah ya tura wani mala'ika saboda ya yi alƙalanci a tsakaninsu.
Amma ya ba shi siffa ta ɗan adam. Da ya zo ya ce, "Me yake tafe da ku? Me yasa kuna jayayya?" Faja'aluhu bainahum, wato sai suka mai da shi alƙali a tsakaninsu. Faƙala, ya ce, "To tunda kuna jayayya a kai, ba kun ce ya bar gari kaza, yana nufin gari kaza ba?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "To, qisu ma bainal ardaini, ku auna tsakanin garuruwan guda biyu. Fa ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu." Idan shi ya fi kusa ga kowace gari, in garin da ya nufa ne ya fi kusa, to shi ɗan aljanna ne, ku kai shi aljanna. In kuma ya fi kusa da garin da ya bari, mugun garin nan, to shi ɗan wuta ne, ku kai shi wuta. Faƙasu, sai suka auna, adna, fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, sai suka gano cewa ya fi kusa da garin da ya nufa, wato garin mutanen kirkin da ya nufa inda zai je ibadan nan, ya fi kusa zuwa garin. Faqabadathu mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahama suka karɓe shi, suka tafi da shi aljanna. Wa fi riwayatin fi sahihi, a cikin wata riwaya kuma, fakana ila alqaryati salihati aqraba bi shibrin, suka faju'ila min ahliha, aka tarar wato yafi kusa da garin mutanen kirki ɗin nan da daidai shibiri guda haka. Wa fi riwayatin fi sahihi, a cikin wata riwaya kuma wadda ta zo a cikin sahihi, fa auha Allah ta'ala ila hazihi an taba'adi wa ila hazihi an taqarrabi, wa qala qisu ma bainahuma, fawajaduhu ila hazihi aqraba bi shibrin faghufira lahu. A wata riwayar ya ce, wannan mala'ika ya ce da su, "Qisu ma bainahuma." Wato, a wata riwayar sai Allah tabaraka ta'ala ya yi wahayi ga ƙasa wadda take da mummunan mutane ɗin, an taba'adi, ya ce ki nisa daga inda yake. Wa ila hazihi an taqarrabi, kuma ga wannan kuma ga garin kirkin ya ce ki kusa zuwa gare shi. Wa qala, sai aka ce, "Qisu ma bainahuma, ku auna tsakanin garuruwan." Fawajaduhu ila hazihi aqraba bi shibrin, sai aka same shi ya fi kusa da garin mutanen kirki ɗin da daidai shibiri guda kawai. Faghufira lahu, sai Allah ya gafarta masa zunubansa kuma ya sa shi aljanna. Fana'a bi sadrihi nahwa, a wata riwayar kuma kawai ƙirjinsa ne ya fi kusa da garin kirki ɗin, sai Allah ya yafe masa. Wa an Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik, wa kana qa'ida Ka'ab radiyallahu anhu min banihi hatta amiya. To, ko da shike wannan hadisi, hadisi ne mai tsawo wanda lokacin da ya rage ba zai isa mu kammala shi ba, saboda haka za mu taƙaita jawabi a cikin wannan darasi. Wannan hadisai da suka yi bayanin nan, idan mun la'akari da su, za su bayyana mana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son bayinsa, kuma yana son alherin bayinsa, kuma don sun aikata zunubi, wato ba shi kenan ƙarshen rahamansa kenan ba. Ya buɗe musu ƙofa na rahama babba, ƙofar tuba da istighfari da aikata kyawawan ayyuka, wanda idan mutum ya yi amfani da wannan daman, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tabbatar da shi a cikin muminai, kuma zai